Nijar Najeriya, sabuwar dambarwa a dangane da maganar wutar lantarki da take faruwa, wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar ita ma buɗe nata wato dai gidan wutar a cikin ƙasarta ta Nijar ba tare da dogara da cewar Najeriya ce za ta ba ta wuta ba, wanda hakan ya sa ƙasar Najeriya ta fara zargin ƙasar Nijar ɗin akan wasu al'amura na kawo ƙarshen wutar Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, a ku fara biyo mu da danna mana subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Sabuwar dambarwa tsakanin gwamnatin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar a yanzu haka a dangane da maganar rahin wuta da ake fama da shi. Lallai babu shakka matsalar da ya shafi wutar Najeriya a yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ita ba za ta iya lamuntar 'yan ƙasar ta ci gaba da rayuwa babu wuta ba, wanda yanzu haka sun fara yin nisa da aikin wutarsu, wanda su ma za su samarwa da kansu wuta. Sai dai masu mu na yau da kullum, kafin mu ci gaba da labaran, za mu so mu tambaye ku akan cewa shin kun goyi bayan cewa ita gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta buɗe sabon gidan wutan nata ta kuma hana ruwanta shigowa na ƙasar ta domin ita ma ta tare domin ta yi amfani da shi wajen gina sabon gidan wutarta, ko kuma dai yaya? Sannan kuma dama idan an tuna ba a manta ba, hakika ƙasar Nijar an yi yarjejeniya tun ba yanzu ba, tun da daɗewa, akan cewa ita kanta ƙasar Nijar ɗin za ta iya ba wa ƙasar Najeriya dukkanin wani gudunmawa da take da shi wajen samar da wuta ingantacciya ta yadda za a amfana tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar da wutar baki ɗaya. Sai a wannan lokaci gwamnatin ƙasar Najeriya ta ga cewa ba fa za ta iya lamunta ba a dangane da 'yar wata dambarwa da ta shiga tsakani lokacin juyin mulki, wanda gwamnatin ƙasar Najeriya ta yanke waɗansu wutace da suka shafi sassan Nijar, wanda ka bisani yanzu haka wutar Najeriya ta samu matsala, wanda wutar Nijar kuma ita ma ta samu matsalar kenan. Daga bisani dai gwamnatin ƙasar Nijar yanzu ta fara shirye-shiryen yadda za a yi ta gina sabon gidan wutarta, wanda har wasu suke zargin cewa mutuwar wutar ma ta Najeriya akwai sa hannun ƙasar Nijar. To dai Allah shi ne ya san inda bebe yake yin bebantakarsa kuma a fahimta. To masu mu na yau da kullum dai sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Allah ya shige mana gaba.